اللهم اهد قلبي وثبت لساني. اللهم اهد قلبي وثبت لساني. يا رب أنا الجاهل فعلمني، وأنا العيي ففصحني، وأنا الضعيف فقوني، وأنا المذنب فاسترني. لا أستطيع أن أنطق بكلمة إلا بإعانتك، ولا أن أفكر في فكرة إلا بتوفيقك، فأمدني بمدد من عندك. أنت مولاي فنعم المولى ونعم النصير. Yau muna 30 ko ga watan Jumada al'akhira, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 12 ga watan biyu, shekara ta 2021 miladiya kenan. Yau ne rana ta Juma'a da muka saba gabatar da karatu a wannan masallaci mai albarka, wanda yau cikin ikon Allah za mu ɗora, za mu fara da gabatar da littafin As-Sahihul Musnadu min Fada'il Sahaba. Littafi ne na babban malami Abi Abdullah Mustafa bin Al-Adawi. Mustafa bin Al-Adawi wani babban malami ne a nan ƙasar Misra. Ina jin har yanzu yana nan a raye, bai rasu ba, yana nan a raye, yana nan yana ta hidima a littattafai daban-daban na hadisai da littattafai na fiqhu. Littattafansa mashahurai ne, sun yi shuhura ƙwarai da gaske. To za mu ji sababin da ya sa ya wannan littafi yanzu yanzu na muqaddima. Ya fara da cewa al-muqaddimatu, muqaddima. Sai ya fara da khutbatul haja, muqaddimar yau zan fassara ta, za mu yi bayanin ta. Sai ya fara da innal hamdalillahi. Sai sa kuka ji ban buɗe ita ba ni ma yau, saboda ba wajibi ba ne kullum a majalisi ka buɗe da ita, sunna ce ka karfa. Amma wani sa'in zaka iya budewa da wata hudubar, da wani zikirin, da wata addu'ar, ba sai ita ba. Innal hamdalillah, da ita ya buɗe littafin nasa. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu, sai ya ce wa nastahdihi, ka ja mallayi, wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi, wa khayral hadayi hadayu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa sharral umuri muhdisatuha, wa kullu muhdasatin bid'atun, wa kullu bid'atin dalalatun, wa kullu dalalatin finnar. Da ita ya buɗe khutbatul haja. Sai yasa na ce, sai yasa za ga yau ban buɗe da ita ba, tunda ya buɗe mana da ita, da ita zan buɗe, kuma yau za mu yi bayanin ta, za mu yi fassarar ta. Sai yasa na tauma da wannan littafin da ake ce ma khutbatul haja allati kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yu'allimuha ashabahu. Annabi ne yake koya wa sahabbansa, don wataƙila baka taɓa sanin me dalilin yin ta ba. Zaka ji muna yi, zaka ji malamai suna buɗe littafinsu da ita, amma wataƙila baka santa ba. To ya kamata a yi bayanin ta. Albani ya tattare ta a nan ruwayoyin. Wannan ita ce ɗaba'atu shari'a, mun daɗe da siyanta, aka buga ta, Maktabatul Ma'arib ne suka buga ta, gata a nan. Ya ce sahabban Annabi guda shida ne suka rawaito ta, gashi a nan. Malam yake cewa waradat hadhihi al-khutba al-mubaraka an sittatin min as-sahaba, daga sahabbai guda shida su suka rawaito ta.
Wahum Abdullahi bin Mas'ud wa Abu Musa al-Ash'ari wa Abdullahi bin Abbas wa Jabir bin Abdullah wa Nubayd bin Shari'in wa Aisha radiyallahu anhum wa an tabi'in wahidin, da kuma tabi'i ƙwaya ɗaya, huwa al-Imam az-Zuhri, shine Imam az-Zuhri. Kowanne nan sai da ya ɗaya bayan ɗaya yana rawaito ma ruwayoyinsu, yana rawaito ma ruwayoyinsu. Bayan da farko anan sai ya ce al-fasl al-awwal fi nassil khutba, nassin khutba din ya fara tattaro ta tukun ya kawo ta. Ana ganewa? Sannan kuma sai ya ƙara bi ya ringa kawo ruwayar kowane ɗaya kowane ɗaya. Ga nassin huɗubar: innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimuna. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'adu, sai kuma ka ambaci buƙatar taka. Summa yazkur hajatahu, abinda za ka yi sai ka ce to kuma ina son za mu aiwatar da kaza, za mu aiwatar da kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Wannan ruwa ita ce ruwa ingantacciya. A nan kaji ya ce wa nastahdihi, sai sa na kwakulo littafin nan na taho da shi, saboda kada ka ji akwai wanda masu yin wannan ƙarin, kamar wannan ƙarin wa nastahdihi, Albani diya kana ya ce bai inganta ba. Babu kuma wata ruwaya da ta tabbata a sabon nan guda shida, babu wanda a ruwaya sai ya kawo wa nastahdihi. Saboda haka malamai ne suke karata, an gane, wanda kuma bai kamata ba. A yadda annabi ya koyar, a tsaya irin inda ya koyar, kada kai makari, kada kai ragi. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Shine bukatuwar da nace ka ja wannan layi wa nastahdihi, duk a ruwayoyin babu. Da Allah ana ganewa, ruwayoyin da suka tabbata suka inganta daga waɗannan sahabbai guda shida babu. Don haka takaita akan ruwayar, ka ɗauke ta akan ruwayar da ta tabbata din. Ina fata an gane. Wannan ruwaya da Albani ta tare mana, kana libin littafin maiwa a same shi ko da photocopy sa ne kuwa, wannan original din ne, amma na ga tsandari ya yi photocopy sa, ana iya samun photocopy sa, ma'ana ya buga buga wannan za a ga ba original ba ce. Wannan ya ɗauka ya yi photocopy, wannan ita ce gangariyar ruwaya, gangariyar bugu daga Maktabatul Ma'arifi da ya ce a taba'ati shar'iyya alwahida. Dan Allah kuna ganewa da kyau ko? Allah madaukin sarki ya datar da mu. To anan bari mu fassara ta saboda yanayi, an gane, mu bi karatun filla filla, wani wata mun zo ba mun ƙara bayanin ta ba. Ce innal hamdalillah, hakika godiya ta tabbata ga Allah. Akwai ruwayar alhamdulillah babu inna din, duk anan Albani ya kawo alhamdulillah. Akwai ruwayar innal hamda lillah. Dan Allah kuna ganewa? Hakikanin godiya ta tabbata ga Allah. Nahmaduhu, muna gode masa, wa nasta'inuhu, muna neman taimakonsa, wa nastaghfiruhu, muna neman gafararsa. Sai na ce he ka zagaye nan, wa nastahdihi babu ita daga ruwaya daga bakin annabi. Kaga ana samun malamai ne suke ƙari, to bai halatta ba, bai cancanta ba yawa annabi ƙari, domin kana yu'allimuna, haka suke, annabi yana koyar da mu, to ba a son kaiwa annabi ƙarin koyarwar da ya ma. An gane? To bai koyar da wa nastahdihi ba, kar ka ƙara yi. Wa na'udhu billahi, muna neman tsari a wajen Allah, min shururi anfusina, daga sharrikan kawukanmu, wa min sayyi'ati a'malina. Haka ruwayar ta zo, ba wa sayyi'ati a'mali ba, Wa min sayyi'ati a'malina, haka ruwayar ta zo. Ita ce ruwayar da ta tabbata ta inganta, da Albani ya kawo ta nan. Wa min sayyi'ati a'malina, Allah muna neman tsari a wajenka daga sharrin ainihin kawukanmu, daga kuma sharrin munanan ayyukanmu. Kaga Allah ka tsare mu ne munanan ayyuka kenan. Idan mun yi, Allah muna neman tsari a wajenka ka yafe mana su kenan. An gane, kar mu je ma da waɗannan munanan ayyukan. Mai yahdihillahu, wanda Allah ya shiryantar da shi, fala mudilla lahu, ba mai batar da shi. Wato shirya a hannun Allah take, haka bata a hannun Allah yake. Anan ana ƙara wato nusatar da kai ne, ka ƙara koma zuwa ga Allah. Jawabin da za ka yi, koyarwar da za ka yi, ka sani fa in an ɗau wannan koyarwar, in an ɗau wannan shiryar, daga Allah ne, ba daga gare ka ba ne. Babu wani wanda ya sai batar da mutum, Allah ne mai batarwa. Su malamai hidayatu bayanin aka ba su. Duk bayanin da za ka yi shiryantarwa ce ta bayani da Allah ya hore ma, amma a ɗauka a shirya, an gane, wannan Allah ne mai yi. Kaga wannan karatun yana ƙara nusatar da kai a karan kanka, kai da kake koyarwar ko kai da kake malam, an gane ko, tana da alfanu. Ka ƙara tsarkake zuciyarka, ba kai ba duk bayaninka mutum bai isa ya ɗauka ba sai idan Allah ne ya ce a ɗauka. An gane, bai isa ya gane ba sai idan Allah ne ya ganar. Kai dai bayani ne da zalaka da Allah ya hore ma. Wa man yudlil, wanda Allah ya batar, fala hadiya lahu, babu wanda ya isa ya shiryantar da shi. Shirya a hannun Allah take, bata a hannun Allah yake. Wa ashhadu an la ilaha illallah. Sai Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya ce a nan bai mai isa a nan annabi bai ce wa na shahadu ba. Can duk ka ce nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiru, a nan me yasa baka ce wa nashhadu? To duk waɗancan zaka iya haɗuwa, duk gaba ɗaya za mu iya haɗuwa a kansu, amma a kalmar shahada wani ba ya ɗauke wani. Ka ji dalili kenan. Yanzu zan iya ɗauke ma nauyin in nemi taimakon Allah, in nema ma taimakon Allah a wajen Allah, ko in nema ma gafarar Allah, amma zan ɗau nauyin in nema ma ka yarda Allah shi ya cancanta abota mar, shi ma sai ya yarda. Ni ban isan ɗauke ma wannan nauyin ba. Dan Allah kuna ganewa? A can zan iya ɗauke ma nauyin Allah, ina neman ka gafartawa ne, ina nema ma gafara, ina nema wa na gafara, ina nema wa na taimako, ina nema wa na kaza. Da Allah ana ganewa? Amma banda ainihin tauhidi, kowa sai ya yarda Allah ne ya cancanta abota mar, wani baya ɗaukewa wani tauhidi. Dan Allah kuna ganewa? Yadda na amince ashhadu an la ilaha illallah, kai ma haka zaka amince ashhadu an la ilaha illallah. Amma ba zan ce Allah na shaida wana ya yarda kai kaɗai ne ka cancanta ka bauta mara. Dan Allah kuna ganewa? Sai yasa a nan yake cewa shine sirrin da baka ji an ce wannan shahadu ba, wa ashhadu kuma nan. Dan Allah kuna ganewa? Babu wani shahadu an la ilaha illallah, a'a ni kadai ashhadu an la ilaha illallah, kai kadai, kai ma ashhadu an la ilaha, kowa. Amma ban isan in shaida wa Allah in ce Allah ina mai lamana, ina mai shaida ma wana na yarda, ina gaya ma wana ya yarda, ni na yarda, wana ya yarda. An gane? Kai kaɗai ne wanda ya cancanta abota mara. Da Allah ana ganewa? Suka ce ba yi, sai sa nan wajen ba a zo da mukarana na nuni ba, aka ce wa shahadu, ni kaɗai na yarda babu abun bauta da cancanta sai kai kaɗai Allah, wahdahu la sharika la, kai kaɗai baka da abokin tarayya. Wa ashhadu, na shaida, anna Muhammadan, haƙiƙa annabi Muhammadu, abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, jakadan Allah ne. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, haƙiƙanin jin tsoron Allah. Wala tamutunna, kar ku yadda ku mutu, an gane, illa wa antum muslimuna, sai kuna musulmai. Ku ji tsoron Allah, haƙiƙanin jin tsoron Allah, kada wanda ya yadda ya mutu sai musulmi. Dan ka yadda ka mutu ba musulmi ba, dan wuta ne kai, ba kuma za ka fito ba har abada. Allah ya tsare mu. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, min nafsin wahidatin, daga lumfashi ya ƙwaya ɗaya, Annabi Adamu kenan. Wa khalaqa minha zawjaha, daga wannan lumfashiyar ya halatta mata matarta Hawwa'u kenan. Daga jikin Annabi Adamu aka halicci Hawwa. Wa bassa minhuma rijalan kathiran, daga Hawwa'u, daga Annabi Adamu da Hawwa kuma Allah ya halicci maza da mata baki ɗaya.
Amma da ɗan adam ɗaya yayi, Annabi Adamu, sai kuma ya halatta mara matarsa daga jikinsa. An gane ita cewa ita ce Hawwa'u. Daga nan kuma daga Hawwa'u, daga Adamu da Hawwa, sai kuma Allah ya halicci maza da mata. Duk ga muna ta bayyana kasiran masu yawa, wani sa'an da mata. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi tasaaluna bihi, wanda za a roƙe ku a kansa. An gane ko? Eh, za a tambaye ku a kansa. Wal arhama, ku ji tsoron zumunci. Zumunci ne da girma. An gane ko? Duk wanda ya wulakantar da zumunci, Allah sai ya shigar da shi wutar jahannama. Ittaqul arhama ake nufi anan. Ku ji tsoron zumunci, ku yi zumunci. Yan uwanka na jini, babaka, babaka, an gane, wanda kuka haɗa wajen haihuwa, malam, ku zumunci, a sada zumunci. Inna Allaha kana alaikum raqiba. Hakika Allah ya zura ido, yana kula da ku, yana kallon ku. An gane, yana muraqaba, yana kallon ku, yana lura da duk abin da kuke yi. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah. Wa qulu qawlan sadidan, ku faɗi magana ta daidai, ita ce faɗin la ilaha illallah. Duk malaman tafsiri sun tafi akan qawlan sadidan shine tauhidi, shine faɗin la ilaha illallah. Yuslih lakum a'malakum, inda kun yi imani na gari, inda kun yadda kun ji tsoron Allah, to daga cikin falalar tsoron Allah tana gyara ayyuka. Allah zai gyara ayyukanku, ku zama ayyukanku na gari za ku ringa yi. Wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku mutukar kun ji tsoron Allah. Wa man yuti Allah wa rasulahu, wanda di ya bi Allah ya bi manzan Allah, faqad faza fawzan aziman, ya rabauta rabauta mai girma. Amma ba'adu, bayan wannan, to sannan sai ka kuma kawo buƙatar da kake so ka faɗa. Da Allah jama'a, ku yi ƙoƙari da Allah abokan karatu na ku haddace wannan hudubatul haja din. A duk inda kaje za a ce malam zo da Allah daura mana daurin aure, sai ka ce ban yi yadda ake ba. Kuma kullum kana zuwa makaranta, kullum ana ganin kana zuwa makaranta, sai ka ce a ai ban iya ainihin wato yadda za a kulla aure ba. A wannan za ka yi fin nikahi wa ghairihi. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa, haka Jabir bin Abdullahi ya faɗa. Ya ce annabi yana koya mana hudubatul haja, mu yi ta yayin da za mu kulla aure, wa gairihi, da wani kulla aure. Shine za mu gabatar da karatu ne, ita ake gabatarwa. Idan sulhu kaje, ita ake gabatarwa. A'a, magana za ka yi akan wasu abubuwa na rayuwa ko ma menene, fara gabatar da ita, sannan sai ka ce amma ba'adu, sai kuma ka kawo maganar da ta kawo ko maganar da za ka yi. Ka ce yanzu za mu tattauna ne akan kaza, yanzu za mu yi mitin ne akan kaza, yanzu za mu tattauna ne akan kaza da kaza da kaza. Da Allah ku daure ku haddace ta. Da an so da Allah ina wanda zai daura mana aure, ba wai Allah ba sai an kira wani katon malami ba, kai ma za ka yi wannan kaɗai, ita aka sunnanta mana. Kana gama janta iya nan, amma ba adu, sai ka ce to wane ya wakilta ni in ɗaura abin walicinsa ga wane, ina wane, ina wance, wane za a ɗaura auren wance ga wane. Shi ke nan fa ya kai ka karɓi matsabban, shi ke nan fa an gama mana. Ya ce ina kuɗin nema da ada'a, to kuɗin nan na ada'a fa naka ne. Sai aka kawo 500 ɗin nan, 1,000 ɗin nan, 5,000 ɗin nan, har 10,000 ana bayarwa. Sai ka zare ka zube a jihunka ba, amma ka ce ban iya ba, gashi kuma an koya ma malam. Yu'allimuna khutbatal haja fin nikahi wa ghairihi, yayin da za ku kulla aure wannan ake ja malam, ina fatan an gane. Wa gairihi, da waninsa wannan ake ja. Sai ka ce amma ba'adu, sai ka kulla auren nan. An gane, ya umarce ni in kulla a bar aurensa wance ga wane, na kulla auren wance ga wane bisa sadaki kaza a bisa sunna sayyidina rasulullahi. Jama'a ku shaida, ɗin nan da kuka haɗu shine abokan shaida, an gama fa. Shikenan a kawo sarƙar nan a miƙa maka, shikenan an gama. Ba sai an ce wani salati 10 ga annabi ba, ba sai an yi ba. In kuma an yi babu laifi, wannan addu'a kuma za a yi. Shikenan sai kuma ya addu'a. Jama'a mai salati ga annabi, Allah ya yi mana annoban nan, Allah ya yi mana masifu, auren nan Allah ya sa ma alkhairi, Allah ya sa ma albarka, Allah ya tsare mu yan sharrin kidnapping da shikenan an gama. Fa inna asdaqal hadisi, haƙiƙa mafi gaskiyar zance, kitabullahi, haka annabi ya ce, haka annabi yake cewa mafi gaskiyar zance kitabullahi, littafin Allah. Babu wani zance da ya fi kowane zance gaskiya sai alƙur'ani. Wa khairal hadayi, shi ma fataha za a yi mar, ka ringa laluba fensirinka tunda ba wasali.
Akwai inda za mu zo hadisan duk da wasali. Wa khairal ay fa inna khairal hadayi, an gane, fiyayyar koyarwa, fiyayyar shari'a, hadayu Muhammadin, koyarwar annabi, shari'ar annabi Muhammadu. Duk wata shari'a da za a gaya ma ba kamar ta annabi Muhammadu. Duk wani abu da za a ce da kai wannan shari'a ce, shari'ar annabi Muhammadu ita ce fiyayya. Wa sharral umuri, shi ma fata za ka yi mar, mafi sharrin al'amura, muhdasatuha, fararru. Duk wani al'amari wanda aka kero shi aka farar da shi bayan annabi, bayan sahabbai, har yau har gobe, wannan shine mafi sharrin al'amura. Wa kulla muhdasatin, duk wani fararren abu kuma bid'atun, annabi ya ce bid'a ne, babu togaciya, babu togaciya malam. Inda za a toge da nan za a toge, a ce illa kaza da kaza da kaza da kaza. Duk wani fararren abu in dai ba addini ba ne, in dai ba addini ba ne, fararren abu bid'atin, annabi ya ce bid'a ne. Wa kulla dalala, wa kulla bid'atin, duk wata bid'a kuma dalalatun, annabi ya ce bata ce. Wa kulla, shi ma fata za ka yi mara, wa kulla dalalatin, duk wata bata, finnari, annabi ce tana wutar jahannama. Duk wata bata tana wutar jahannama. Wannan ita ce khutbatul haja da annabi yake buɗe, an gane ko, wani dillacca, duk wa'azi, malamai da dama duk ita suke ɗauka sunna ne. Shehul Islam Ibn Taymiyya, an gane, Imamu Tahawi, Imamu Shafi'i da shauran mabiya bayansu da suka biyo bayansu, shine har yau har gobe, an gane, ake buɗe littafai da ita don ka san tushenta, na kar ka ɗauka a'a wani malami ne ya ƙero ta yake yawan kawo ta a littattafai. Shi na ce yau ya kamata a yi bayananta. Da Allah ana ganewa, annabi ne ya koya wa sahabbai, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya ce kamar yadda annabi yake koya mana sura, kamar yadda yake koya mana Qur'ani. Jabir dan Abdullah yake kamar yadda annabi yake koya mana karatun Alqur'ani, haka annabi ya koya mana hudubatul haja ɗin nan. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Dan kar ka ɗauka muna yin ta ne mu muka kirkiro ta. Annabi ne ya koya mana, ya ce a ringa yi. Dan haka yayin da zaka yi karatu ana son ka buɗe da ita. Littafi zaka buɗe, zaka yi wallafa, ka buɗe da ita. A'a, daurin aure ne za a yi, ka buɗe da ita. A'a, kirawo ka aka yi a tattauna akan wani taro da za a yi, wani mitin da za a yi, a yi da ita. Ka san abun farin ciki, abun murna, billahi zai mun je police station, an gane, ɗan sanda da ya zo za a karɓi ainihin shari'ar mu, ɗan sanda ya buɗe da inna alhamdulillah, sai na ya farye murna. Ɗan sanda za a zo a yi statement na jawabi, a karɓi abin da kai ka zo da shi na shari'a, a karɓa, sai ya fara da inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Yau wajen shekara 10 ake fada wannan wayewar. Domin sanda muka je gaban police station din, sanda aka kai mana hari a Madatai, an gane, billahi da dan sandan nan da abin da ya buɗe kenan yau wajen shekara 18. Da muka je, sanda aka zo za a yi statement, billahi da abin da ya buɗe kenan dan sandan nan, inna alhamdulillah, na daidai ne abin da ya haka ake so, inna alhamdulillah na ahmad. Sai da bayan ya gama ya ce to mun tare yanzu za mu je za mu saurari karar wannan da karar wannan. To haka ake yi, an gane. A duro kawo za ku yi siyasa, kamfen na siyasa, fara gabatar da wannan hudubatul haja din, sannan sai kuma kai bayani. Baka ji ya ce sun mai ya zakura hajatahu, sai sa ake ce mata hudubatul haja. Haka annabi ya ce. Bayan ka gama ta sai ka ambaci kuma buƙatar, to jama'a ga abin da ya tara mu, ga abin da muka zo, kaza kaza, sai Allah ya sanya wannan abin albarka. Ina fata ana gane da kyau ko? Kamar yadda Albani ya faɗa, yake cewa wani ɗaurin aure ne muka je, shine sababin da ya yi ta ɗin. Ya ce matata lokacin da ta rasu za a ƙara ɗaura aure na wata mata da zan aura. Shine wani abokina ya ce ya kamata kuwa malam hudubatul haja ɗin nan ka gaya min yaya take ne. Ya ce shine da yadda ya sa na je na ma rairayo hadisan da shauransu, na gaya man, na ce ga yadda kaifiyar ta take, don idan ka je ka gabatar da ita a ɗabbakar da sunna, a ɗabbaka sunna, sai a samu alheri. Domin me? Duk abin da aka fara da shi sai ga Allah ya shiga cikin lamarin, shi yasa ake farawa da ita. Wa ba'du, malam ya ce bayan wannan ya gabata, fa haza kitabuna, wannan littafin mu ne, as-sahihul musnadu min fada'il as-sahaba ridwanullahi alaihim. Yace wannan littafi namu sunansa ingantattun hadisai masu isnadi da za a kawo daga cikin falalar sahabban annabi. Min fada'il sahaba, ingantattun hadisai ne Da za mu kawo akan falalar sahabban Annabi ridwanullahi alaihim, Allah ya yarda da su. Qumna bi jami'ihi, mun tsaya da tattara shi ne, bihamdillahi, da godiyar Allah, lihubbina ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ga dalilai, yanzu ya gaya ma dalilai akalla wajen guda 11, ya ce su ne dalilin da suka ja hankalinmu mu tsaya wajen tattara wannan littafi. Dalili na farko, saboda son mu ga sabon Annabi. Kuma bi jami'i, mun tsaya ne don tattara wannan littafi, bihamdillahi, da godiyar Allah, don me? Luhubbina a sahaba rasulillah, saboda son mu ga sahabban Annabi. Na ɗaya kenan. Na biyu, lisana illahi tabaraka wa ta'ala alaihim, saboda Allah ya yi kirari ga sabon Annabi. Shine dalilin da ya sa muka ƙoƙarin tattara wannan littafi. Yanzu muƙaddama ne yake gaya mana dalilin yin littafin. Na biyu, dalili na biyu, saboda yabo da kirari da Allah maɗaukin sarki ya waɗannan bayan Allah. Na uku, limanihim billah, saboda imaninsu da suka yi ga Allah. Na huɗu, wata sadiqihim nabiyahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda sun gasgata annabinsa. Na huɗu, na biyar kenan ko, wa uluwi manzilatihim fi zalika, saboda ɗaukakar darajarsu a wajen imani da Allah da imani da annabin Allah. Duk duniya ba wanda ya fi su samun ɗaukakar daraja a wajen imani da Allah da imani da sabon da imani da annabin Allah. Kaji dalili na biyar kenan. Dalili na shida, wali nusratihim Rasulallah sallallahu alaihi wasallama, saboda sun taimaki annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sun taimaki annabin Allah. Allah ka ringa jifa. Wa fida'ihim lahu, saboda sun ba da fansa, saboda fansa da suka yi wa Annabi, suka ba da mai bi muhujihim, sun yi fansa da zuciyoyinsu, wa anfusihim, sun ba da fansar kawukansu, wa amwalihim, sun ba da fansar dukiyoyinsu, wa auladihim, sun ba da fansar ƴaƴayensu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sun ba da fansar waɗannan abubuwa da muka je Roma, zuciyoyinsu, rayukansu, dukiyoyinsu, ƴaƴayensu, don taimakon addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam, idan ka kalli tarihinsu, duk in ka karanta tarihinsu za ka ga haka. An gane ko? Ransa suka bayar, zuciyarsu suka bayar, dukiyoyinsu suka bayar, ƴaƴayensu suka bayar akan su taimaki addinin Allah. Don haka na tsaya tsayin daka don haɗa wannan littafi. Dalili na bakwai kenan. Dalili na takwas, limagafiratillahi tabaraka wa ta'ala lahu, saboda Allah ya gafarta musu. Limagafiratillahi tabaraka wa ta'ala lahu, saboda Allah ya gafarta musu. Na tara, wa rahmatihi iyahum, saboda Allah ya musu rahama. A ga waɗannan mutanen dole ku a tsaya a yi rubutu a kansu kenan. Na goma, lima nafa'ana Allahu bihi, saboda mu ma mun amfana, mu ma Allah ya amfana da mu, min jihadihim fi sabili nusrati hadha ad-dini, saboda jihadi da suka yi, yaƙi da suka yi don taimakon wannan addini, allazi manna Allahu bihi alaina, wanda Allah ya mana baiwarsa alaina, dinin islam. Wani addini shine fasara ma ya ce dinin musulunci. Wannan abu na goma ya kamata a tsaya ya rubutu a kansu, a tsaya a tattaro falalarsu, saboda sun mai mu ma mu nan Allah ya amfanar da mu da me da yaƙin da suka yi wajen taimakon addinin Allah, dan da bai zo mana ba. Kaga yanda ya zo mana bulus, an gane, garau mala ya zo mana, gashi mu ba yaƙi ba komai, amma mun tashi kuma tsayin da kawai ana ƙoƙarin aureware shi. Waɗannan mutanen su suka yaƙi, suka amfanar da mu da yaƙin da suka yi wajen taimakon addinin nan. Na 11, wa isalihi ilaina, da kuma kawo shi zuwa gare mu, naqiyan safiyan, sun kuma kawo shi zuwa gare mu tas tas garau mala.
Babu ƙura, fesa kawo mana. Duk abin da ka gani na ƙura a addini, na rantse da Allah, kai ka je ka ɗauko masu ƙurar, kai ka ɗauko littafan masu ƙura. Ma littafan nan garau ga shi ne yanzu muke karanta muku: Sahihul Buhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i. Tuni fa an tace addinin Allah, garau ya zo mana wallahi. Duk wanda addinin Allah ya zo mana da ƙura, shi ya je ɗauko littafan masu ƙura. An gane? Amma wallahi garau sabon annabi suka tace addinin Allah suka kawo mana, kuma har yanzu yana nan garau, har yanzu yana nan fes. Ga nan ma yanzu an tace mana, za a kawo mana falalarsa sahihai sahihai gangariya. Su ma kana ji, abu na 11, sun kawo mana addinin fes garau da shi. Sai isi wannan shine dalilai guda 11 da suka ja hankali na na tsaya da haɗa wannan littafi. Fajazahumullahu anna khairal jazai. Allah, Allah ka ɗau nauyin mu ma, muna cewa Allah ka saka musu da alkhairi, fiyayyen sakamako. Ya Ubangiji, ka saka musu da alkhairi waɗannan bayan Allah. Wa alhaqana Allahu bihim, Allah ya riskar da mu da waɗannan bayan Allah, bi fadlihi, da falalarsa, wa rahmatihi, da rahamarsa, summa bi hubbina iyahum. Allah madaukakin sarki, ka shigar da mu aljanna, ka riskar da mu, an gane, waɗannan bayan Allah dan san da muke musu. Na farko dai mun yi tawassali da falalarka. Na biyu muna tawassali da imaninmu da soyayyar da muke musu. Allah ka riskar da mu zuwa gare su. Dan Allah kuna gane karatun da kyau? Allah ka riskar da mu da sabon nan, bayin nan, fiyayyin nan, maɗaukakan nan, ka riskar da mu mu riske su dan falalarka, dan rahamarka, kuma dan san da muke musu. Mun yi tawassali da san da muke musu, ka riskar da mu da su. Wa askanana Allahul firdausa, Allah ka zaunar da mu firdausa al'a'ala. Can ita ce aljanna ta kololuwa, ita ce ta takwas ɗin, inda anan annabi zai zauna. Rufinta in ka ɗaga kanka al'arshi ne, kamar yadda ɗaga kaina nake kallon rufin nan, to al'arshi ce aka ɗora a kanta. Ita ce aljanna ta ƙarshe, anan annabi zai zauna, anan sahabban nan za su zauna malam. Ma rasulihi, tare da annabinsa, wa sahabihi, da sahabbansa, wallazina tabauhum, da waɗanda suka biyo bayan su, bi ihsanin, da kyautatawa, tabi'ina, tabi'i tabi'ina. Allah ka shigar da mu aljannar firdausu da mu da su, ka zaunar da mu a can. Malam, ba kowa ne zai zauna firdausu ba malam, sai wanda ya so Allah, ya so annabin Allah, ya so sabon annabin Allah so gangariya, sannan zaka riske su, sannan zaka zauna a can. Haza ya ce in ka fahimci wannan shine ma'anar haza ana, ai idza fahimta haza. Ana zuwa da faɗin haza ka'idar larabcin kace haza in ka fahimci wannan. Wa qad warada fi kitabillahi kammun, akwai kammun kabirun, akwai adadi mai yawa da ya zo a littafin Allah. Akwai kammun adadi kabirun mai yawa da ya zo a littafin Allah, ya hawil fadalal gazira, da ya tattare mana falala mai yawa ta sabon nan, wasana aljamila, da ya tattare kirari da yabo mai yawa ala ashabi rasulillahi, ga sabon annabi. Akwai su. Laysa al-mahall huna mahalla basdihi, nan littafin ba mahalli ne nan faɗaɗa ma kawo ayoyin alƙur'ani ba. Ban yi shi don kawo alƙur'ani ba, akwai wanda suka yi, akwai bayan Allah da suka yi, kawai falalar sahabban annabi a ƙur'ani kadai suka yi. To ni ba shi ne niyya ba. Ma a tafsirihi, ba nan ne mahallin buɗe wannan karatu ba, ba nan ne mahallin wannan littafi nawa kawo falalar sahabban annabi a ƙur'ani ba da faɗaɗawa da yin tafsirin waɗannan ayoyi, ba nan ba ne. Akwai wasu malaman da su kuma suka yi, suka ware waɗannan duk wata aya da ta yi bayani akan falalar sabon annabi sun ware ta, sun yi tafsirinta, sun ware fada'il sahaba fil qur'ani. Innama nuridu ha huna, mu anan in ji malam yace za mu kawo ne fil muqaddimati, anan muqaddima din, ba'dahu, wasu daga cikin ayoyin zan kawo ma kawai ijmalan a dunkule, amma ba zan faskara ma ba, ba zan kawo maganganun malamai ba da tafsirinsu, amma a dunkule zan kawo ma wasu da kaɗan daga cikin ayoyin alƙur'ani da suke bayani akan falala da yabo da kirari da Allah yawa sahabbansa.
Fa kitabuna, littafin nan namu, ya hatassu, ya keɓanti ne, bima sahha fihim, da abin da ya inganta akan sahabbai, min ahadisa, na hadisai kawai. Tahawi fada'ilahum, da ta tattare falalolinsu. Na ce ka tanadi fansirinka, don ka ji na ce min ahadisa, ai ban ce ma min ahadisi ba, saboda baya ɗaukar kisra ko, saboda ma kana ala wazan mafa'ila ko, ismun ne la yansarifu, suna ne wanda baya ɗaukar kisra kuma baya ɗaukar tanwini. Min ahadisa haka zaka ce, an gane? Dan kar ka ce haka malam aka koya ma, ka je kana karantawa ka ce haka na koya ma, ka dinga kiyayewa. Tahawi min ahadisa, ba za ka ce min ahadisa ba, ga min kuma. An gane? Duk wannan za ku koya malam a karatun ku na da malamin nan yake koya muku. Na tabbatar in na zo wani wajen ba sai na rinka bayanan nan ba, tunda kun fara halartar makarantar nawo, sai dai na faɗa muku ya zama bita. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Min ahadisa, wannan littafi kawai ya keɓanta hadisai na ce zan kawo ma wanda suka tabbata, wanda suka inganta, tahawi fada'ilahum, da suka tattare falala falala, darajoji, ɗaukakar sahabbai kawai. Abin da zan kawo kenan. Qala Allah ta'ala, akwai lokaci mu dora? Eh, qala Allah ta'ala, ga hinan ya ce zai kawo falalar sabon annabi, ayoyi da suka yi kirari da Allah ya yi kirari ya yabo ga sabon annabi, ya ce amma a dunkule a taƙaice zan kawo a wannan muƙaddima. An gane? Amma ni littafi ne da ya zai tattare ma ingantattun hadisai akan me? Akan falalar sabon annabi. Amma ga kaɗan daga ayoyi. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce kuntum khaira ummatin, kun zamo ku ne fiyayyar al'umma. Kuwa ku sahabbai. Ukhrijat lin nasi, da aka fitar da ku daga cikin mutane, wato mutanen duk duniya. An gane? Allah madaukakin sarki ya tsame ya tace sabon annabi sallallahu alaihi wasallama. Ta'muruna bil ma'rufi, ku ne kuke umarni da kyakkyawa, wa tanhauna 'anil munkari, kuna kuma hani ga mummuna, wa tu'minuna billah, kun yi imani da Allah. Waɗannan sabbai ake nufi. Wa qala ta'ala, Allah ya ƙara da cewa wa kazalika ja'alnakum ummatan, haka na mun sanya ku sahabbai ummatan, ku al'umma ce wasaɗan fiyayyu. Wasaɗan ana nufin nan fiyayya al'umma ce ku, kirari ne, yabo ne ga Allah ko da yake waɗannan bayan Allah. Litakunu shuhada'a, na sanya ku al'umma fiyayyu don ku zama ku ne masu shaida alan nasi, ga mutane. Ya tabbata malam tafsirin wannan aya, ranar alkiyama Allah Maɗaukakin sarki zai turke dukkan al'umma annabawa, ya ce na aiko muku annabawa, mai isa ba ku ba? Ai ce ba zo ba, ba wani annabi da ya zo mana. Sai annabawa Allah ya kirawo su, kai ina saƙon da na baku? Allah mun isar. To gayi sun ce ba aiko ba, waye shaidunku? Ya ce al'umma annabi Muhammadu. To al'umma annabi Muhammadu nan sabon annabi za a kirawo. Sai na Abubakar ne da Umar ya isa, shi kadai ma an kirawo. Sai na Abubakar kadai ya isa. Sabon annabi za a kira. Kana nufin kai ne, ni ne, ku ne, tarkace? Ba ku ba ne, wallahi ba ku ba ne. Ja'alnakum, shine malam ya ce wa ashabu rasulillahi, sahabban annabi, awwal man wujiha, kaji ba? Su ne farkon wanda aka fara fuskanta bi hazal khitabi, da wannan magana. Wannan magana su da su aka fara wa magana, wannan zance su ya fuskanta, shine awwal man wujiha. A nan wajen akwai kuskure, na ga an sa wawi guda biyu, ka soke ɗaya, wawi ɗaya ne kawai. An gane? Kuskure ne na bugu. Awwalu man wujiha, su ne farkon wanda aka fara fuskanta bi hazal khitabi, da wannan magana. Ma'ana su ne wanda Allah ya ce kuntum, da sabai yake. Fahum ma'aniyuna bihi, sabon annabi da su ake nufi da waɗannan ayoyin. Bi darajatil ula, a daraja ta farko. In kun shiga to daga baya ne ku kuma in kun yi biyayya, in kun kamanta, in kun yi irin yadda suka yi su sabon annabi, to shine sai ku shiga bilme bitaba'iyya. An gane bi, an gane dabi ne, amma a daraja ta farko malam, waɗanda Allah yake wannan maganar malam, kuntum An gane ja'alnakum sabon annabi da su ake nufi mala. Wa qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da waya ya ce lakinin rasulu wallazina amanu ma'ahu. Suwaye wallazina amanu ma'ahu? Sahabbai ne. Lakinin rasulu, annabi ya ce, Allah ya ce annabin Allah, wallazina ma amanu ma'ahu, da wanda suka yi imani tare da shi, jahadu bi amwalihim. Gashi Allah ne da bakinsa yake faɗi, sun yi yaƙi da dukiyoyinsu, wa anfusihim, sun yi yaƙi da kawukansu, wa ula'ika, waɗannan ula'ika sabon annabi ake nufi, waɗannan sahabbai wanda suka ba da jikinsu, suka ba da dukiyoyinsu, lahumul khairatu. Allah ya ce suna da alkhairatai masu yawa ne, musu alkawarin alkhairatai masu yawa. Wa ula'ika, waɗannan humul muflihuna, su ne marabauta. A'adda Allahu lahum jannatin, waɗannan dai sahabbai Allah ya ce na tanadar musu, Allah ya tanadar musu aljannatai tajri min tahtiha al-anharu, da ƙoramai suke gudana ƙarƙashinta, khalidina fiha, masu dawwama a ciki. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo babba. Akwai wani rabo sama da wannan? Sabon annabi sun rabauta. Allah ne fa ya faɗa wannan da bakinsa, yake faɗar wannan da bakinsa. Wa qala azza wa jalla, Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna, wanda suke na farko na farko farko, wanda suka riga shiga musulunci na farko farko, min al-muhajirin wal ansari, muhajirai da ansaru, wallazina tabauhum, da wanda suka biyo bayan su, bi ihsanin, da kyautatawa, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Allah wannan ba kirari ba ne, ba yabo ba ne. Waradu anhu, sun yarda da shi su ma. Da Allah jama'a, duk wanda ya ce da sabon annabi kafirai ne ya kafirta, saboda ya karyata wannan ayar. Allah maɗaukakin sarki jama'a ba ɗan adam ba ne. Allah baya cewa na yarda da kai daga baya ya ce na fasa, sai ɗan adam. An gane ko? Allah baya cewa ina son ka daga baya ya ce na daina son ka. Radiya, ya yarda da su. Labari fa Allah yake ba mu. Ya yarda da su, sun yarda da shi. Sai kuma wani mutum yanzu ya ce ma bai yarda da su ba. To magana ba za ka ɗauka? An gane jama'a, aya ɗaya, aya ɗaya, harafi ɗaya ƙur'ani, in ka ce baka yarda da shi ba, mutum ya kafirta. Harafi ɗaya rak ka ce baka yarda da shi ba. Sai sa waɗannan ayoyi da shi magabatan mu ba mu ba ne, magabata tun daga kan sahabban da wanda suka biyo bayan su, an gane, suka kafirta duk wanda ya zagi sahabban annabi. Saboda kana zagin sahabban annabi wanda Allah ya yarda da shi ka zagar, radiyallahu anhum waradu anhu, sannan ya ce wa a'adda lahum jannatin, tuni ba ya tanadar musu aljannatai tajari ta hal anharu, ƙoramai suna gudana ƙarƙashinta, khalidina fiha, masu dawwama ne a cikinta, abadan, har abada. Zalikal fawzul azim. Allah ya ce wannan shine rabauta, shine rabo mai girma, shine rabauta mai girma. Jama'a, kai kuma ka zo ka ce Allah bai yarda da su ba, ka ce kafirai ne, duk sabon annabi sun ce ba kafirai ne wai. To da nan ayoyi, to su waye radiyallahu anhum ne? Da Allah su waye? Da Allah raba ka zai da addinin Allah. Wallahi kana yadda da shi an ce an raba ka da Allah, an raba ka da addinin Allah. Sai ka ce to kawo mana waɗanda kai kuma kake ganin su ne Allah ya yarda din. Mutum ɗaya zai gaya ma, mutum biyu zai gaya ma, su ne suka kawo mana addinin nan yau gaba ɗaya, su waɗannan ƙwaya biyun, ƙwaya ukun. Wa qala subhanahu, Allah ya ce laqad taba Allahu ala nabiyyi, Allah ya karɓi tuban annabi, wal muhajirin, yabo ne nan fa, da muhajirai, wal ansari, da mutanen Madina, allazina tabauhu fi sa'atil usra, wanda suka bi shi a yayin tsanani, a yayin kunci. Yakin Tabuka ne ba. Yakin Tabuka da za a sai da annabi ya faɗa bai tauriya ba. Duk yaƙin da za a annabi tauriya yake ce za mu yaki kawai, amma Tabuka yadda aka ce za a Tabuka saboda lokacin tsananin zafi ne, lokacin damuna ta yi nisa, babu kuɗi a hannun mutane, ga talauci, ga kunci, ga tsananin zafi. Annabi ce yaƙin Tabuka za mu, wajen mutum 30,000 ne suka je yaƙin a sabon annabi. Sai da na Usmani sai da ya ba wa rabin rundunar guzuri, mutum 15,000 ya ba wa guzuri wanda za su je yaƙin. Cewa aka yi duk wanda ba shi da guzuri ya zauna.
Wanda ba shi da guzurin nan zama suka yi suna kuka da za a tafi yaƙin ba su da guzuri. Ko ba haka Allah ya ba mu labari ba? Allah ya ce ya yarda da su, ya yafe musu in sun yi laifi, ba su yi ba fa. Dan sai ya fara da annabi. Annabi laifi yayi? Malam shan kai akai. Shine malamai suka ce waɗannan ita ce soyayya ta ƙarshe. In ce wane in ma kai mun laifi na yafe ma, wannan ƙarshen soyayya ce. Kai wane kafin kai mun laifi ma na yafe ma, in ma kai mun na yafe ma, kafin kai mun na yafe ma. Haka fa Allah ya wa annabi, haka Allah ya wa sabon annabi. Malam wannan ƙarshen soyayya ce, ƙarshen daraja ce. Na yafe ma da kai da muhajirai da ansaru sun burge Allah ne, sun burge Allah ne. Min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum, bayan an samu wasu kafirai Yahudawa munafikai sun so su zautar da zuciyar wasu daga ciki, malam su ja hankalinsu, duniya ta ja hankalinsu, amma da ƙarshe Allah ya dafa musu saboda kyawawan aikinsu. Allah ya duba, sai Allah ya tseratar da su, sai ya kare su daga hallaka. Al'adar Allah ce, inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinina. Idan kana da kyakkyawan aiki, kana biyayya ga Allah, wallahi yayin da wani sulabiya ta zo ma, yayin da wata darjiya ta zo ma, sai Allah ya taimake ka, sai ya tallafe ka, sai ya cafe ka, ba za ka faɗi ba. Al'adar Allah ce. Amma sai kana bin sa, amma in baka bin sa, baka biyayya ga ya ƙyale sa. Shi yasa sabon annabi ba wanda ya ce masumai ne, amma alkhairinsu da kyawawan ayyukansu ya linka munanan ayyukansu. Wannan kyawawan ayyukan nasu shi ya kafara, shi ya rugurguzau, shi ya wanke zunubansu in suna da shi a wajen Allah. Da Allah jama'a ana gane da kyau ko? Kyawawan ayyukansu, manya-manyan kyawawan ayyukansu, yaban da Allah ya yi musu, in ka kwatanta waɗannan abubuwa da irin taɓa-taɓan da suka yi wa Allah, sai a nemi shi a rasa, sai a nemi waɗannan zunuban a rasa. Shine abin da ya faru ga sabbin annabi. Ba ma ba ce ma masu mai ba ne, amma zunubansu babu shi. Kuma tuni Allah ya sha makai bayan kyawawan ayyukansu, innal hasanati yuzhibuna sayyi'ati. To kuma ga irin yabo da ya yi musu, ga kirari da ya yi musu, irin kyawawan ayyukan da suka yi suka burge Allah. Allah ya ce kai na gafarta muku ba. To kai kuma kana bakin ciki akan gafarar da aka yi musu. Allah ya tsare. Summa taba alaihim, Allah ya gafarta musu. Innahu bihim ra'ufur rahim. Bihim fa ya ce, bihim su sabban nan, Allah ya ce mai tausayi ne, mai jin kai ne gare su. Wannan falalan malam ta isa, ta isa malam. Wa qad amara Allahu nabiyahu, Allah ne ya umarci annabinsa fa an yusabbira nafsahu ma'ahum, ya tsare kansa, ya zauna tare da su saboda falalarsu da darajarsu. Allah ne ya ce zauna da su, ina son su, bayina ne nagari. Gashi wasbir nafsaka, Allah ne ya ce tsare kanka, ma'allazina yad'una rabbahum, tare da waɗannan wanda suke bautawa Ubangiji bilgadati wal ashi, dare da rana, saba da yammaci, yuriduna wajha. Kaga suna da garanti fa. Allah ya ce biye da suke mar, ibadar da suke mar dan shi suka yi. Kai yanzu kana da wanda ya ce kana ibada dan shi? Ba ta kake yi malam, funjin funjin muke malam a ruwa, ko ba komai aka ce an wanke dauda. An gane duk cikinmu babu wanda aka saukar da wahayi an karɓa aikinsa, amma su an ce yuriduna wajhahu. Allah ya faɗa ya ce bautaccen da suke mun safa da yammaci dan ni suke, yuriduna wajhahu. Wala ta'adu aynaka, kar ka ɗage, kar ka tsallake idanka, anhum, idanka ya zama yana kansu, kana tare da su. Mun yi irin wannan karatun ajiya a Ibn Majah ko? Kana Ibn Umar idza sami'a hadisa lam ya'aduhu, ita ce wannan wala ta'adu, lam ya'aduhu ko wa lam yuqassir dunahu, lam ya'adu daga ada ya'adu ne, sai ka share wannan wawu. Na fata an gane, fi'ili ne mai illa, harafi ne mai fi'ili ne mai illa da wawi. To idan ya zo a mahallin jazama sai a share wawun. Baka ga an bar rufa ba? Rufa'an nan alama ce ta waw aka share a wajen. Wala ta'addu, du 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 ɗin nan akwai wawi a wajen. Lam ya'adu, lam ya'adu. Dan Allah kuna gane karatun? Rufa'ar ita take nuna alamar me aka share a wajen. Idan kaga an mafata alamar alif aka share. In kaga an kisara alamar me ya aka share. Kamar ka ce lam ya gazu, Kamar ka ce lam yarmi, kaga ya aka share a nan wajen. Kamar ka ce ainihin lam ya khasha, fataha kenan. Shine irin wannan wala ta'adu, kar ka tsallake ainaka idaniyarka, anhum lazamce su. Ana waɗansu kumakuman kafirai ne suka zo suka ce waɗancan wanda kake tare da su sai in za ka rabu da su. Su Abu Huraira fa, su sabon annabi duk talakawa ne malam. Su ne Ahlus suffa da ake kiransu, duk talakawa ne. Mu ba za mu zauna mu karɓa addinin nan naka ba kana tattare da talakawa. Ina Allah nan da nan ya saukar da aya ya ja hankalin annabi, kul akul wasu biyar na basaka rabu da waɗancan yayan iskan kan su shiga musulunci, a rabu da su. Waɗannan bayin Allah a ce ka rabu da su, ka rabu da su. Wanda aka ce annabi ya zauna tare da su, Allah ya ce ya sauka da kan rabu su. Annabi baya son a bata masa rai, wallahi duk wanda ya bata masa rai Allah ya tsine ma albarka. Za mu zo mu ji mala. Annabi ya ce waɗanda Allah ya ce kada in rabu da su, su za ku ɓata wa rai. Allah ya ce duk wanda ya ɓata masa rai Allah ya tsine ma albarka. Suna nan Ahlus suffa inda suke zama, inda suke tattare, an gane kana shigowa ta babun nisa'i zaka ga ɗan wata rila, ɗan wani tudu, duk wanda idan da Allah ya azurta ka ka je masallacin Annabi malam zaka ga wajen. Amma sai ka je su goma ba ga wajen ba in dai baka shigo ta babun nisa'i ba. In ka shigo ta babul baqi'i, ta babu ina zaka shiga raula kai tsaye ka je ka yi ziyara ka tafi. Amma in kana son ka gano wajen kai tsaye ka shiga ta babun nisa'i, to hannunka na dama kuwa in Allah ya daga rila nan sai ka ce me ya manufarta, gashi ina gaya ma nan ne inda ahli suffan nan suke zama da annabi da Allah ya ce wasbirna bisaka ma'ahum, zauna tare da su. An gane wata ran a ce aka ce wata ran su kai mutum 30, wata ran 40, wata ran 50, wata ran 100, wata ran su fiye haka, wata ran su, saboda ya danganta da sun zo sun zauna sun tafi a yaƙi, wasu an karkashe su, wasu sun samu matsugunni sun koma, wasu ba su samu matsugunni ba, a nan suke zaune. Abinda annabi ya ci za su ci, dan annabi ya cin abinci shi kadai, duk abin da aka kawo zai ci a fitar da shi a kai musu. Tare da su zai zauna ya ci abinci tare da su. Su ne ake kira Ahlus sufa. An kewaye wajen, ina jin girman wajen zai kama masallacin nan, wataƙila ya ɗan finan da kaɗan girman wajen kenan. An gane dan a kiyaye tarihi. An gane matattakala muke tattakawa mu hau wajen, an gane mai ibada a wajen. Waɗannan da aka ce kar ka rabu da su, ku zauna tare da su, ɗaukaka ce da daraja ko? Da aka ce ka zauna da su, la ilaha illallah. Wa qala subhanahu laqad radiyallahu 'anil mu'minin. Malam hadda rantsuwa, laqad Allah ya ce, saboda ya san za a yi wani zamanin waɗanda suke inkarin sabon annabi. Wallahi wannan zamanin ne, an gane za a yi. Allah an buƙatar da shi da ya rantse ya ce laqad, wallahi ba da mu ba, mu da muka imani da Allah, muka imani da annabi, muke ƙaunar sabon annabi, ba dan mu Allah ya rantse ba, ba dan mu ya zo da kada ba, wanda la ɗin nan lamul qasam ce ta rantsuwa ce, kada kuma tana zuwa litta haƙiƙi, ballantana in maganganun Allah ne. Duk inda aka ce kada to litta haƙiƙi ne, tana zuwa litta kasiri, amma nan litta haƙiƙi ta zo. Me isa? Saboda akwai waɗanda suna inkari. An gane a ƙarshe-ƙarshen halifancin sabon annabi 'yan shi'a suka bayyana, sai yasa na zo da littafin nan kun gan shi, Aqaidul firqi dalla wa aqidatul firqatin najiya. Da buƙatuwar kullum muka zo mun yi wannan bayanin, mun daina bari, an daina yanzu kuma, saboda in aka bari wataƙila kai baka san su ba. An gane tunda har ana samu a ɗauko kwangilar tallata su, da sanda ake zaune kalau sai a yi shiru, amma tunda ana ɗaukar kwangilar tallata aƙidin nan dole a rinka bayanin su an zo. To sati mai zuwa za mu yi. Da Allah jama'a ana ganewa da kyau ko? Ka ga mace ce ta yi shi, li Ummu Tamimin ad-doktora Izzat bint Muhammad. Wannan bawan Allah shi ya mata takadimi da tahqiqi, ya duba littafin sosai, Mustafa bin al-Adawi, mace ce ta yi shi. A ƙa'idul firqi dhalla, aqidodin ƙungiyoyi batattu a Shi'a, Murji'a, Khawarijawa, Mu'tazilawa, Ƙadarawa, Jahamawa, an gane a Sufiya. Malam duk ta kawo a nan wajen. An gane da kyau ko? A nan sai sati mai zuwa, don lalle a nan za mu ɗan tsaya bayan mun gama ayoyin nan. A nan malam Malamin ya kawo batu da ya ringa Allah ya tsine wa kaza, Allah ya tsine wa kaza. Kowanne idan mun zo sai mun ɗauko mun yi bayanin su filla filla, kun ji aƙidinsu. Kun san dalili? Idan baka san aƙidinsu ba, yanzu sai wani ya zo ya tara kai yana bayanin aƙidinsu baka sani ba, sai ka ɗauka addini ne, sai ka afka. To mun daina zuwa a littafi in an ce ƙadariya mu shige kawai, in an ce murji'a mu shige kawai, an gane jabariya mu shige kawai, mu'tazila mu shige kawai, khawarijawa mu shige kawai. Da Allah ana ganewa duk inda aka zo to sai a ɗauko mecece murji'a, suwaye shi'a, menene ƙadariya, menene mu'tazilawa, menene jahamawa. Sai mu ɗauko littafin nan mu tattake su mu bayani, ka san aƙidinsu don kada a ɓatar da kai nan gaba. Da Allah ku yi haƙuri, haka za mu ringa bayanin filla filla nan gaba. Duk in mun zo sai mun yi, mu yi haƙuri, Allah ya ba mu rai da lafiya. Da Allah kuna ganewa da kyau ko? To shine dalilin da yasa na zo da wannan littafin don nuna maka. Ina fatan an gane. Laqad radiyallahu, dan waɗannan batattun Allah ya ce laqad, ya ce na fa yadda da an gane anil mu'minina mu'minai. Su waye mu'minan nan? Sabbai ne, ba kai ba ne. Ka san dalilin da sa muka ce ba kai ba ne? Izi yubayi'unaka. Da ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina, ya ka ringa hura hanci da ni a ciki na samu shiga. Laqad radiyallahu anil mu'minina kawai, ba ka ya ce ba. Laqad radiyallahu anil mu'minina, wani mu'minai izi yubayi'unaka. Dan Allah ya kamata a ƙara shi yanci a ƙasar nan ma, a garin nan ma. Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina, su waye mu'minina nan? Ya ambace su mu'minai, kai kuma ka ce kafirai ne. Ya ce izi yubayi'unaka, su ne waɗanda suka yi ma mubaya'a ta shajara, ƙarƙashin itaciya farar ƙaya, tana nan a Hudaybiya. Ai ba sai da Qur'ani ba ne, ba za karanta ba ne, ai ba sai da shi ma ba da za su karanta. Ai duk dan shi bai da karanta Alqur'ani ba. Billahi la to ya saukar da shi, ai sabbai ne. Kawai zai karanta ma shine dan kurin ya nuna ma, ya ma taqiya, ya nuna ma wai shi ma musulmi ne. Amma duk abin da yake cikin Alqur'ani bai da shi ba. In ya yarda da shi sai ka ce mar laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tata shajara, waye da waye? Sai da Ali ne kawai da Hassan da Husaini kawai su ne. Ka ce to tarihi bai tabbatar da haka ba, bai nuna haka ba. An gane ko? Sai ka ce ma waɗannan mutane suna nan. An gane Abdullahi dan Jabir, Jabir dan Abdullah ya rawaito hadisin a Muslim. An gane su waye mimman baya ta shajara, ya ce mutum 1,500. Annabi ya ce lan yadkhulan nara ahadun mimman baya ta shajara, duk wanda ya yi mubaya a ƙarƙashin itaciyar nan ba zai shiga wuta ba. To a'a, in ka ce hadisin bai inganta ba, ka ce to ayan ma bata inganta ba. Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tata shajara, ita ma ayar bata inganta ba ne. Hadisin can bai inganta ba, Muslim ne ya roto shi, daman baya kaunan Muslim. Da ka ce mun Muslim sai ka ji ya fara dariya. Billahi lazi nauyin ka yake ji bai zagar ba. Kawai dariyar nan da kaga yana yi nauyin ka yake ji, amma kai tsaye zai inar kama ashar, kai kuma kutube shi ka shakar. Amma kai tsayen ka ce wannan hadisi yana nan a cikin Muslim, an tambayi a waɗannan mutane su ne a Hudaybiya, an gane aka yi, sai ya ce ma minhum, ya kawo su ai daga cikinsu. Imam Bukhari ya kawo su mimman baya. Su waye mimman baya? Minhum Abubakar wa minhum Umaru wa minhum Usmanu wa minhum Aliyu. Kai da asharatul mubashiruna bil janna akwai. Imam Bukhari ya kakkawo wasu daga ciki, Imam Muslim ya kakkawo wasu daga ciki. Ya ce mutum 1,500, a wata ruwa da 400. Laqad radiyallahu, Allah ne bai ke rantsuwa. Radiya ba cewa in nan gaba zai yarda da su ba, fa ya yarda da su. Su ne wanda suka yi ma mubaya a ƙarƙashin itaciyan nan fatafara kaya. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah ya san abin da yake zuciyarsu. Ƙauna ce, soyayya ce, an gane rantsuwa suka yi, suka rantse da annabi, suka gaisa da annabi, aka yi mubaya'a. Ya Rasulullahi, mun ma mubaya'a ba gudu ba ja da baya, da gaske suke, ko za a mutu billahi lazi sai dai mu mutu. Annabi ce ku zo mu mubaya'a, za a danna a shiga cikin Maka. Saboda sun ce ba za a shiga ba, aka aika sai da na Usman ya je ya gaya musu ga halin da ake ciki, ba yaƙi ya zo zai musu ba, za zo ne zai me ya zo zai ainihin wato umara ne. Sai labari ya sarwa annabi an kashe sai na Usmanu. Ce an kai sai na Usmanu, Ku zo mu yi mubaya'a, a danna za a shiga. Sannan labari ya bayyana, shine suka ji labarin Annabi ba zai shigo sai dai a mutu. Shine suka haɗo tawaga dattijansu masu nutsuwa da hankali, suka ce aje a nemi sulhu, a ba Annabi haƙuri, dan Allah a yi sulhu. Shine fa sulhun Hudaybiya da aka yi, aka haƙura sai shekara mai zuwa Annabi zai zo yi. Shine Allah ya ba mu labarin a Qur'ani. To shi ma hadisi ne da zaka ce bai inganta ba. Labarin qadiyar fa Allah ya ba mu. Yabtaghuna gashan anzala sakinata alaihim, sai Allah ya saukar da nutsuwa a gare su, dan a lokacin karkarwa suka ringa yi. Sai da na Umar da aka ce ba za a shiga ba, ce yi akan me ya Rasulullah? Nuɗin da niyya akan me za a ce ba karɓi sulhu, mu ba mu yadda ba, irin karkarwa. Allah ya saukar da nutsuwa a gare su, wa asabahum fatahan qariban. Suna dawowa sai aka tafi yaƙin Haibar. Da dumudumin su, su yaƙin suke so, kai ko kana ƙarƙashin gado baka son yaƙin. Sai ƙarya, sai cewa wai mutuwa gardi daɗi mutuwa, ana harbe ku kuna gudu. Eh, haura katanga zai aka harbo shi, shi kansa ogan naku. Eh, da aka zo aka fara harbi, ina kuke? Duk bajewa suka yi, duk guduwa suka yi. Ku ta tuntunowa mana kuna mutuwa gardi, mutuwa daɗi, ai ta baje ku, ai ta kashe ku, ku zo mana. Amma billahi lazi guduwa suka rinƙa, duk an haska mana mun gani, duk an hasko, duk an ɗauka. Ai haura katanga zai shi ma suka harbe shi, suka sako shi a amalanke, ko ba ka kai ba. Har yau sun kasa karbo shi, har yau. Amma zuwa aka ce mana an kashe muku Malam Jafar, kun kasa komai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Har yau mu ga wanda suka kashe mana Malam Jafar ba. Har yau ba wanda ya isa ya fito ya ce ga mu. Har yau ba wanda ya isa, bai kuma ba su fito sun ce ga mu ba. Amma su waɗannan gasu, amma kun kasa ɗaukan mataki har yanzu. Kun kasa zuwa ku kwato shi. Billahi lazi haka aka taba gaya mun, akwai wanda ya taba gaya mun, na mai da matani ne ma, na ce ya ku kuma naku gashi garau yanzu yana nan a ɗaura, amma yanzu kun kasa karɓo shi. Mu ko namu har yanzu ba mu gansu ba, har yanzu kuma ba wanda ya taba da'awa. Su ko wannan gasu sun garkame, har yanzu kun kasa. Allah ya kwantar da hankalinsu, ya sama musu natsuwa saboda zabura su kai. Sai Allah ya ce a tafi, ya ba su wani buɗe. Sai aka tafi yaƙin Khaibar, Yahudawa aka tafi yaƙa yaƙa, duk tafsiri aka suka ce mana wa asabahum fatahan qariban, wani buɗe ya ba su kafin shekara mai zuwa. Sai Allah ya ce a tafi yaƙin Khaibar. Shi aka je aka yi yaƙin Khaibar, kai fata fata da Yahudawan nan malam suka ringa gudu, aka fatattake su, binni bakwai ne da aka buɗe su. Wa maganima kasiratan, Allah ya ba ku ganima mai yawa. Nan ma maganima baka ga ba a yi mata tanwini ba, ba a yi mata tanwini saboda layan sarifu shi ma. Amma kasiratan ba ya ɗauka ba, da yana ɗauka sai a ce wa maganiman kasiratan, ba ya ɗauka tanwini. Kasiratan ya khudunaha, an samu ganima a yaƙin malam Khaibar. Ka karanta tarihin Khaibar. Wa qala azza wa jalla, Allah madaukakin sarki ya ce Muhammadun Rasulullah, Annabi Muhammad jakadan Allah ne. Wallazina ma'ahu, su waye wallazina ma'ahu? Sabon annabi ne. Allah kuma ka je yaban da ya musu, ashidda'u alal kuffari, su masu tsanani ne ga kafirai, ba kowa masu tsanani ga yan uwanku musulmai da kuke cewa ku ainihin wai duk inda kuke ko tsananin ku ga musulmai ne. Su masu tsanantawa kafirai ne. Ruhama bainahum, masu tausayi ne a junansu. Tarahum ruk'an sujadan, zaka gansu kullum a cikin ruku'u da sujada suke. Yabtaguna fadalan min Allah, suna neman falala daga Allah, wa ridwana, da yardar Allah. Simahum, alamomin su, fi wujuhihim, a fuskar su zaka gani, min asarin sujuda, akwai alamun sujada. Zalika masaluhum, wannan fa misalin su ne fit taurati. Kaji Allah ya kawo misalin asabban annabi a cikin at-taura. Wannan shine misalin su. Wa masaluhum fil injili, ga misalin su kuma a injila. Wancan ashiddawu alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadalan min Allah wa ridwana. A cikin ainihin at-taura ma haka Allah ya ba da labarin su. A cikin Linjila kuwa Allah cewa i kazar'in, ga misalin su, kamar shuka ce, kamar shuka ce a kharaja shata'ahu, da ta dan fitar da Ainihin wato tsiro. Fa'azarahu, sai ta fara ƙarfi kuma ta rinka ƙarfi. Fasta galaza, ta zo ta yi kauri. Fastawa ala suqihi, kuma shi kenan ta yi makyangyama ko sai ta yi mai, sai ta yi ice inda ba za ka iya girgiza ta ba. Sabon annabi da kaɗan suka fara, don sai da na Abubakar ne ya fara musulunta. Ƙwaya ɗaya, ƙwaya biyu, ƙwaya uku, an gane ba yadda za su yi, suna nan har ma suka yi hijira da suka koma Madina, ba wanda ya sai ya girgiza bishiya in ta yi girma. An gane, ta yi ƙarfi, ba wanda ya sai ya girgiza ta ya tumɓuke ta. Har yau ba kai suka tumɓuke addinin Allah ba wallahi. Har yau sabon nan ba yadda za ka yi da su, sun yi ƙarfi wallahi. Misali ne da Allah ya ba mu na irin yadda itaciya ake shuka ta, ta fito, kaga iska tana kaɗa ta, a hankula tana ƙarfi, tana ƙarfi, sai ta zo ta yi maƙyangyama, ta yi ƙarfin da ba za ka iya girgiza ta ba. Yujibu zurra, sai ta kai kuma ta kai matsayin da mai shuka tana burge wanda suka shuka, don ta yi ainihin zangarniya, an gane, ta yi ainihin zangarniya, ta yi sanda, ta yi reshe, ta yi ainihin girman da sai dai kuma ya hau ya kama ya ɗiba. Liyagiza bihimul kuffara, Allah ya halicci ainihin sabon annabi ne don ya bakanta kafirai. Imamu Malik da wannan ayar ya ce ainihin duk ɗan shi'a kafiri ne, ba ni na faɗa ba, da wannan ayar kafa hujja. Ya ce saboda Allah ya ce ya halicci sabon annabi ne liyagiza bihimul kuffara, sai ya ce duk mutumin da ya ji sabon annabi su ne makaikayi a rai, yana jin bakin cikinsu, yana jin damuwa, kafiri ne. Saboda Allah ce ili ya giza bihimul kuffara. Imamu Malik abin da ya faɗa kenan. Haka dan malikiya ne, sai yasa kaga duk Kano an haɗa an ce ba da shi ba, dan mu musanta ba, dan mu malikiya muke. In dai malikiya kake ko baka shi'a, ina fata ana ganewa da kyau ko. Kuma garin nan ba mu san shi'a ba, ba gine shi da shi'a ba, kuma ba za a yi ta bai fadlillahi wa rahmatihi. Liyagiza bihimul kuffara, dan Allah ya bakanta wa kafirai. Allah ya halicci me? Ya halicci sabon annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa'ada Allahu allazina amanu, Allah ya yi wa wanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki nagari, minhum, ba ku aka ce ba, daga cikin sabon annabi sallallahu alaihi wasallama, magfiratan, Allah ya masa alƙawarin gafara, wa ajran aziman, da lada mai girma. Ina ganin matsaya nan, sati mai zuwa in Allah yadda za mu dora. Eh, ƙyale ta, sai sati mai zuwa insha Allah za mu dora wannan ayar, sai kuma mu dora. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ya gafarta mana. Wannan da kuka gani a qa'idul firqi dalla kenan wa aqidatul firqatin najiya. Yana da kyau a ce kana da littafin da ya tattare wannan. To gaskiya ta yi ƙoƙari kuma ta kawo su bisa hadisai da bayani cikakke. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Ina da kyau irin wannan tafan a ce muna da su a gidanka da su, an gane. Kuma idan mun zo sati mai zuwa zan zo da shi, saboda zai yi bayani a nan, zai bayani na ainihin waɗanda zai jero ma sunayen waɗanda suke zagin sabon annabi. To in mun zo kowanne za mu ɗauka mu ɗan yi bayanin su, don in muna shigewa wani kawai mun gama da kai, to mecece murja, menene kadariya, menene jabariya, baka sani ba. Wajibi ne mu rinka wannan jama'a, an gane. Dalili sai wani ya ɗauko shi ma kwangilar tallata su, an gane. To in kuka sani ku a wani gidan ai tuna mun santa, ai su ne kaza, su ne kaza, ga zamanin su, ga wanda ya kirkiro su, ga yadda suke, kaga nan da nan sai ga an kiyaye su. Amma in ba haka ban ana bari irin wannan shine sai a ɗauko kwangila ana tallatawa, samari da dama sai ta shiga, jahilai da dama ai ta ɗiba su da shauransu. Wannan kuwa ka gan shi, shi kuma fadlu rabbil bariya ne fi sharhi ad-durar al-bahiyya, shi ma na ga yana da kyau. Akwai littafi da muka taba yin sa, mun taba sauke shi, ana ce mad-durar al-bahiyya fi masail al-fiqhiyya na Imam Shaukani ko. Littafi ne da ya markaɗe mana fiqhu a taƙaice shi ma, an gane ko. Mun taba sa shi a nan sharaɗa kuma mun sauke shi, alhamdulillah. To kaga wannan sharhin sa ne da na gani, shi ma na ga yana da kyan gaske, ƙwarai da gaske, dan ya fitar da ba dan littafin ba za ka fahimce shi ba an ba sharhi. To shi ma na ga yayi masa sharhi mai kyau, sai yasa na ke nuna maka. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Akwai bawan Allah, wani bawan Allah da shi ya sai lokacin da muka sa Sunan Tirmizi, ya sai mana guda 50 malam aka raba. Haka lokacin da muka sa Adabu Zufafi wajen guda 100 malam ya sa, ya siya aka raba. To yanzu ma wannan littafi Fada'il Sahaba shi ma ya sai guda 50 an raba, wanda gashi a nan ma na kawo waɗansu su ma sun samu daidai gwargwado. To duk wanda bai samu ba ya daure ya siya.
daidai gwargwado, raɗaɗi daidai gwargwado. Bawan Allah nan guda 100, guda 50, 130,000 a wannan zamani malam. Wannan bawan Allah, Allah ya saka mata alkhairi. Gaskiyar magana, da buƙatuwar iri-irin su, an gane, muna buƙatar Allah ya ƙarfafe su, Allah ya dafa musu, Allah ya yawaita irinsu, kuma da buƙatuwar a sami irinsu kowa ya ringa yi. Akwai yanayi da muka shigo, mun sa Sunan Ibn Majah kwana-kwanan nan a can wajen 10,000 ake sai da shi, shi kuma wannan wajen 2,400 ake sai da shi. Jama'a, kaga da buƙatuwar tallafin nan, irin wannan tallafin. Kada ku ce sai masu kuɗi za su ringa yi. Jama'a, kai a matsayin kanka talaka ɗin nan, kai ma su yi karabar ƙwaya ɗaya, ƙwaya biyu, ya za ka samu ladan sadaka jariya. Dan Annabi yana cewa man falalar guda bakwai, Allah yana ba su falala, yana ba su ladan sadaka jariya. A ciki akwai musafan warasa, littafin da ka siya ka rabar ko ka bayar aka ci gaba da karatu, muddin ana karantawa har bayan ranka malam, za a ringa samun wannan ladan. Wannan bawan Allah ya shaƙe wannan ladan da Allah ana ganewa. Aw ilman nashara, haka na ilimi idan ka yada shi, kana da wannan falalar, kana da wannan ladan. Wannan bawan Allah gaskiya ya faranta mu, ya faranta mana. An gane, a ciki cewa ya sai 51, ɗayan nasa ne shi kansa, bai ce zai ɗauka a cikin 50 ɗin ba, ya sai nasa na daban. Wannan ya ce malam da arabar da bayan Allah gwargwadon iko, waɗanda duk suka kawo a lokacin su, ya kawo kuɗin sama ya ce zan in saya, na tabbatar talaka ne, ina ce riƙe kuɗin kan baka. Da waɗanda ba su kawo kuɗin su ba, duk na ga ya cancanta a ba su, duk na ɗauka malam, duk na rarraba musu. Alhamdulillah, da rarrabar. Allah madaukakin sarki ya saka man da alkhairi. Baya da haka akwai waɗansu suma da suka yi wata hidima babba. Bawan Allah nan Ishaqa yana kyautatawa, domin shine farkon wanda a karantakan da muke yake ta ɗauka ya ta yaɗawa mala. Jama'a, da gaske wallahi Nijar ma ana jin karatun nan, Kamaru, Chadi, wallahi da an bubbugo waya ana godiya. Kai ne inda suka fi burge ni, inda suka fi ainihin na fi tashin hankali a ciki, mutanen Chadi. Da wallahi suka ce wallahi malam, mutumin da ya gaya mana ya ce wallahi area mu nan ƙauyen da muke, wallahi babu wani malamin addini da yake koya mana addini. Ya ce wallahi karatuka nan da su muka dogara da ake yadawa ta Darus Sunna na Darul Fikir, da su muke karantawa muke fahimta addinin Allah. To kun ga akwai ladan falalar au ilman na sharahu. To yaron nan ya yi ƙoƙari wajen wannan yaɗawar da shauransu. To da buƙatuwar kuma ku ba da taku gudunmawar. Ina fata an gane. Kun ga yadda ake haska wannan? Wallahi yanzu akwai waɗanda a gida suna nan zaune da ba su samu damar halarta ba, suna ji, suna kallo, suna karatun nan. Kaga an samu falala, an samu ladan yaɗa addinin Allah. An gane ko? To akwai waɗanda su ma na nusatar, za ka ga yana ta fafutukar yadda zai yi ɗin, ya haska ɗin, ya yaɗa ɗin malam. Wannan sai da waya lafiyayya, sai da waya irin waɗannan wadda take zazzafa, da ita ake ƙoƙarin yaɗawa ɗin. Malam, ba zai yiwu ba. Abin da sa nake wannan jawabi, ni na nusatar da shi, na ga yana ta fici ficin godago, sai ya karɓi ta wannan, ya karɓi ta wannan, talaka ne. Na ce kaga Basiru, bawan Allah nan ba bai da waya zazzafa fa. Ya ce ya kamata kuwa, ya kamata irin wannan ku ringa nazari, sai an gaya muku. To Allah, ina da kuɗin da zai saya ba za su kai ba, sai ta kai 40,000, 30,000. An gane? Suka agaza, ya kawo nasa, suka agaza kuma yadda an gane sun faranta min rai su ma malam suka sai mara wayar zazzafa ga ta nan, yadda zai haska ya yada addinin nan, ya yada karatun nan. Su ma ya cancanta yi musu addu'a, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ba su ladan nan. An gane ko? Yaran nan ayi ma addu'a, Allah ya saka mar, Allah ya ba shi lada. Amma ya kamata kowane majalisi kuma ku yi ƙoƙari wajen yadda za ku samu karfan nan da ita kanta wayar a cikin ku ya koya muku. Zai iya watar ba zai samu damar zuwa ba, sai a ce ko ina shi za shi. Da Allah kuna ganewa? Saboda wani sa'in wai an ce mai hankali da lura shi ka ba kaza ruwa da marka. Na sha faɗar wannan, wai sai an nusatar da mutane, ku ba za ku yi nazari ba. Wanda yana daga cikin yanzu a cikin silsilata amalul qulubi, yana daga cikin ibada ta biyu da muka fara at-tafakkur ko tunani ko kuma sai kun faɗa tunaninku. A'a, kulli yawmin ba zai samu mataimaki ba, kulli yawmin ba za a ce ku iya ba. Mu musulmai da mutum ɗaya muke dogara, da za a ce kullun sai shi. Ya kamata in yana nan, in baya nan, a ce ina da mataimaka, yana da buƙatar hutu. Da Allah yana da kyau da irin waɗannan da majalisan kula da wayoyin nan zafafa.
Ko ba haka ba ne? Yanzu ya kamata yadda kake da zazzafar waya, baka sai littafin nan ba, 2000 ne, amma yana da wayar 40,000. Amma aka ce sai littafin nan ya kasa. Littafin nan 2,400, yana da wayar 40,000, ba zai iya siyan wannan littafi ba. Bai kamata ba jama'a. Da Allah ku rinka lura, an gane da kyau, a rinka nazari. Irin waɗannan yana da kyau, duk irin wannan ƙarfan, an gane, a daure a rinka siyansa ko ina, ya zamo ya koya muku, ya nuna muku yadda ake yi. An gane, lada za ku samu mai yawa, domin wallahi ana yawan bugo min waya daga Nijar ma, wani ƙauye na Nijar, wani ya bugo min ya ce wallahi malam kullum da kai muke karatun nan. Akwai waɗansu yara suna nan a nan Sumaila suke, sun zo nan su wajen biyar suka zo suka gaida ni, suka ce wallahi malam kullum da kai muke karatun nan. Yanzu ba don albarkacin wannan, yanzu Sumaila ba sai ya zo nan ba. Ku da kuke cin garin nan ku zo a yi karatun da ku. Irin waɗancan su kuma an sa ana yi sun ƙaru. Kaga sunna ta ƙara yaɗuwa kenan. Da Allah ana ganewa, da Allah a kula da irin waɗannan abubuwa, lada za mu samu matuƙar an tsarkake zuciya, matuƙar an yi niyya. Kai ma talakan nan mu daina cewa mu ma talakawa ne. A'a, naira 100, naira 200, 300 ya ka bayar, sai a harhaɗa sai a siya. Ba lallai sai mai kuɗin can ba. Gaba ɗayan mu ka gana wajen aƙalla za mu yi 50. An gane, naira 100, 200, 300, 400, sai ga an haɗa 5,000. An gane, sai kaga an sai abubuwan da ake buƙata a siya, sai a taimaka. Ana ganewa, 100, 200, 300, sai ka ce in bai su haƙa da Allah a sai data. An gane ko? Eh, wannan ba nazari ba ne, kullum shi zai rinka siyan datar. Ba ka ganin talaka ne? Ba ka ban kallar ba. Duk sai an nusatar da ku da Allah. Ɗalibi ne har yanzu bai kai ba. An gane, bai yi aure ba, ba shi da wata sana'a kwakwara da shauransu. Da Allah ku ringa nazari. Da Allah, wannan na gaya muku ne, ɗan adam, addinin Allah kama kama muke gaba ɗayan mu. Ba a ce mutum ɗaya ne zai ringa yi ba. Da Allah ana ganewa, mu kuma kan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa, mu ƙara jin daɗi malam. An gane, mu ƙara jin daɗi malam. Fasikai, fajirai, an gane, su ta baƙin ciki. Eh, su ga addinin Allah yana ta ci gaba, yana ta ci gaba, shine burin mu. Ya Allah ya gafarta mana. Ya Allah ka yarda da mu. Ya Allah ka yarda da mu. Shine babban fatan mu. Ya Allah ka yafe mana. Allah ka fahimtar da mu addinin ka. Allah ka yaye mana dukkan damuwa da dukkan baƙin ciki. Allah ka ba mu lafiya ingantacciya. Karatun nan da muka fara ka sa masa alkhairi, ka sa mana albarka, ka ba mu ikhlasi a ciki. Ya Allah ka ba mu ikhlasi a ciki. Allah ka gafarta mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين.